Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyarsu ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na nan a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 08035987095. Zan maimaita, 08035987095. Muna yi muku lale marhaban ko yaushe sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe, shirin da mukan zakulo muhimman batutuwa kuma mu zakulo muhimman mutane. Ba don komi ba su yi sharhi, su yi fashin baki. Muna yin hasashe akan wasannin da za su taho, kuma muna yin fashin baki akan waɗanda wato suka riga suka gabata. Kamar yadda kuke gani dai, babu tambaya, yau muna tare da Alhaji Hali Custom Sakkwato, wanda muka saba tattaunawa da shi cikin wannan shiri. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka gade.
Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu yi muna fatan alkhairi da addu'o'i, haka zalika da masu tallafa ma shi wannan shiri. Alhaji Hali Custom, ka san Bahaushe ya ce an bi ta daga daga to na kure zai sha kashi.
Sha kashi.
To na kure ga alamu wanga karo na kure fa ya sha kashi. Don abin nan da aka ta yi cewa damben mota final na Sokoto ba za a yi ba, kai tun da an ka ce za a yi ma aka fuskanta ƙalubale har zuwa wanga lokaci da muke ciki.
Gaskiya.
Hali Custom, kafin mu shiga maganar wasan ita ta gobe, ya za ka fassara ita wannan wasa tun daga fara ta har zuwa yanzu? Shin wasa ce da an ka yi ta cikin sauƙi ko cike take da ƙalubale?
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbatar ma Allah madaukakin sarki, wanda ya mana arzikin sake dawowa nan kuma bisa akan aikin da muka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Don haka abin da zan ce, wagga wasa ta gasar cin motar mai girma gwamna ta ƙunshi ɗumumuwa, ta ƙunshi soke-soke, ta ƙunshi arash, an yi ta faɗin son rai, kowa dai ya faɗi duk abin da ya kai mai daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da masu yanke hukuncin wane zai ci, da masu cewa Alhaji Ɗan Tambuwal wayo na yawa mutane, bai ba da mota, ya sai da mota tai. Ni ƙashin kai na ai ta ce min haka.
Akwai wanda ya ce har la'ada ya ci akan ƙarya.
To ƙarshe dai yau ga mu Juma'a, kuma ɗan muna raye gobe Asibit da yadda Ubangiji Allah, to za a yi final ɗin damben mota.
Insha Allah. Insha Allah.
Lalle ga mu.
Da yadda Allah gobe za a yi.
Za a yi.
An fuskanci ƙalubale sosai.
Ya fuskanci, na sani ƙwarai.
Idan mun ka duba daga farawa har zuwa yanzu, wani lokaci ne na ɓangaren wasan nan na mota ya hi tsaya magare wanda ba mancewa da shi tun daga farawa har zuwa yanzu da za a buga na uku yau, gobe za a buga kuma final?
Gaskiya ne.
Mi kake tunawa da shi cikin gasan nan Wanda ya burge ka da wanda ya bata ma rai ma duka ya kamata mu sani.
To, abin da ya burge ni, kuma na gode ma Allah da ya min abin da na kasu.
Masha Allah.
Saboda tun muna 11 ɗaya an ka koma mu uku mun ka rage.
Gaskiya ne.
Mun ka waye gari daga Alasan mun ka rage sai Jiniyo.
Kwarai da gaske.
Sai wa ma'ana uku mu. Kai ƙarshe dai an ka waye gari duk 11 ɗin ga sun ƙare gaba ɗaya, cikinsu babu kowa. Wannan abin ma wata nasara ta daga Allah.
Gaskiya ne. Kana gode ma Allah kan wannan.
Kuma na ƙwarai, na yi godiya, na daɗa godiya ƙwarai ga Allah, kuma kullum ina cikin godiya.
Masha Allah.
Na ji daɗin wannan abin da ya min. Waɗanda ka gani abin bai yiwa, yau an waye gari Jamawa sun tudda mutum 11. Kai an kai ƙarshe ma dambe ya haɗa mu da Kudawa.
Gaskiya ne.
Yau ga mu cikin garin Sakkwato babu guru ma ba da su za a final ba, abin da ba a ko taɓa yi ba.
Ba abin da ba taɓa yi ba.
To yau gashi za a yi da yadda Allah in muna raye, kuma da Kudawa za mu damben final insha Allah. Wannan abin yana cikin abin da duk na tuno shi, to raina wallahi sai ya yi fari, kuma na ji daɗi, kuma na gode ma Allah da ya min wannan arzikin.
To. Akwai abin da kuma shi in ka tuna baka jin daɗi game da wagga wasa, ko ba a kaya ba har yanzu ba a yi shi ba?
Akwai.
Menene?
Abu guda zuwa biyu ya ɓata min rai ciki.
To.
Semi final ɗin da mun kai da mu da Alasan da wanga Sha'aban.
Sha'aban. To.
To, abin da ɓacin raina guda ciki, shi ya ba da fansa, don ba haka da so ba, shi ajin ciwo na.
Ah, wai ba naushi ne an kai faɗi ba?
Awo, shi ya ce ya yadda bai iyawa, bai ima Alasa an kashe shi.
Inna lillahi wa
To, shi a ɓacin raina saboda abin da ni so, wala Alasan shi mai kamar nan ya garin ga.
To.
Sai an ɗokai shi ɗaya ɓacin raina.
Bari in tuna ma wasu maganganu da kai baya, ƙila kamanci, ƙila har yanzu ba kamanci ba. An tun kahin a fara ni tambayi kashin hali custom, wa kake ganin zai kai final?
Alasan.
Wa zai kai final, wa zai ci mota? Sai ka ce Alasan, kuma kai wata kalma. Ka ce ko da ba shi ya ci ba, Allah bai kuskure ba.
Awo, ya yi daidai.
Ku Sakkwato kuna roƙon Allah, kuna da roƙon Allah, kuma kuna da yaƙini cewa roƙon Allah nan da kun kai ba zai faɗi ƙasa banza ba, ko da kuma abin bai cika ba.
Kuma Allah ya daidai.
Yanzu mi in ka tuna da wannan magana da kai hali custom ya haka jin ta garanka?
To
Duk da in an ƙara final ɗin fa zan zo in maimaita ma ga tambaya.
To, zaka ji.
Eh.
Ai yanzu shi mai rangwame imani yanzu ya gasgasta ɗumina.
Gaskiya ne.
Saboda na ce muna da roƙon Allah, amma ba dole na shi ba. Amma ina da tabbacin don mun kon roƙai shi ne mai.
Gaskiya ne.
To yau mun roƙai, na ce Alasan na kai maka kyakkyawar zaton cin mota. To Alasan ya kai ƙarshen dambe guda ya rage gare ya ci mota.
Gaskiya
Don haka mai rangwamen imani ya yadda yanzu da roƙon Allah gaskiya ne, kuma ya yadda da Allah na karɓar addu'a mai roƙo.
Wannan haka magana.
Don haka kaga alhamdulillah, yau ga mu man kai.
Wai mi ka gani cikin Alasan? Ni abin da ya fi bani mamaki da maganganunka, idan za a yi magana Jamus gaba ɗai, in baka fara koɗa Alasan ba, babu wani gwani da zaka koɗawa. Shin mi ka gani ga Alasan?
Allah sa Aminu, abin da na gani ai kai ka gani. Duk da hake duk da hake dan jarida.
Ni babu ruwana. Eh, ni babu ruwana.
Duk da kake dan jarida, ni abin da ka gani kai kana gani nai.
Ah, babu To.
Sai dai kai baka da bakin waɗi.
Gaskiya ne.
Ah, Allah sa abin da gani shi duniya na gani nai.
Gaskiya ne.
Kuma jama'a alhamdulillah, kuma alhamdulillah, kuma alhamdulillah, duk dumumuwan da nake yi ana tallatawa, mutane na kama tasha, dukansu in mutum 100 sun kallata, ina tabbacin cewa mutum 90 za su girgiza min.
Gaskiya ne, kuma ana yankan maganganunka ta TikTok da ko ina ana yadawa, musamman inda duk yawa mutum daɗi ne yaka yanka.
Kaga alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Duk da an ce yabon kai jahilci.
Gaskiya ne.
Amma ni kaina na san cewa duk abin da naka faɗi cikin 'yan harkar dambe, mutane sun san gaskiya nika faɗi.
Ai, in Allah ya ma ni'ima ka gode ma Allah, ai sai shi kara ma.
To,
Ai kuskure ma mu ne mutum Allah ke maka ni'ima ka ki gode mai, ka ki faɗin ni'imar da Allah ya ma.
To kaga ai mawa ga ni'ima, na gode ma Allah, kuma ina so Allah ya ƙara min.
Ta.
In koma ga Alasa, abin da naka gani, Alasan ɗan dambe na. Alasan ya iya dambe. Alasan ni yanzu na kai ban gudun haɗa shi da kowa wallahi dambe.
Da kowa za a haɗa.
Kowa ka dambe a haɗa shi da Alasan, wallahi ban jin tsoro, don na san mai yi Allah.
Gaskiya ne.
Kuma na san ni ko ina tare da sa'a ta Allah, kuma ban ce wani bai tare da ita ba.
Gaskiya ne.
Mu muna tare da ita. Da bugunka ko shuri ka kai ko lokaci ka kai, ni ban shakkun dambe ka da Alasan, don ni wallahi kwanci nika kallon ka. Don haka daidai na in ɗaɗa Alasan, kuma akwai iri na sama ga 10,000 masu ɗaɗi ne kamar wani ka ɗaɗi ne.
Gaskiya ne.
Sai dai wasu ba su hito sun kai wa da ni ba.
Kwarai da gaske.
Sun yi wasu wasu gidan wasa ko wajen wasa.
Gaskiya ne.
Amma Alasan na cincimci in koɗa shi.
Gaskiya ne.
Kuma yau in za a kawo dambe, duk inda aka dambe, duk inda aka dambe Najeriya, to in an yi wasa 10 akwai ta Alasan huɗu ciki, kuma nasara gare ciki.
Gaskiya ne.
Don haka Alasan ya cancanci in koɗa shi, ya yi abin a koɗa shi, don haka dole in koɗa shi. Kuma ni ko Gurmaɗa ko kudu mutum ka abin da Alasan ka yi, soyayya ta da Jamus bai sa in ki faɗin gaskiya a kai ne. Don haka amma yanzu duk wanda ka taka dambe matashi sharan fage na Allah ya kai ma Alasan, Alasan a ɗan dambe.
Alasa shi a ɗan dambe.
Shi duniya ta sani, shi ta gani, shi ka yi kullun.
Ta bari mu shiga ɓangaren da mutane ke ta jiran in taɓo ka.
Ta su ta
Wasa ta gobe Asabar 20 ga watan 9 shekara ta 2025.
Da biyar.
Ta rana ce mai tarihi gare ka kanka da Alasan da mutanen Sokoto da duk wani masoyin kallon dambe.
Au.
Na harko an ce motar da an ka aza babu irinta.
Au.
'Yan damben da an ka tara su buga wannan gasa babu irinsu.
Au.
A lokacin gwamnan da a sama ba a taɓa wa kowane gwamna irin wannan gasa ba.
yanzu Wallahi gaskiya ne.
Sai gwamna, kuma gwamnan naka ne.
Nauna mai gida na na.
Mai gidanka ne.
Da shi ina alfahari da shi.
Shin wai kai yanzu ma cikin kahin ma in yi tambaya ma akan damben na gobe, wai ya kaka ji waɗanga abubuwa da sun ka haɗe ma duk wuri guda kai dai?
To kamar me kenan?
Kamar gashi dai ɗan damben ka final, gwamnan kaza awa final.
Awo. Awo.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma an aji tarihi na cewa cikin tsakiyar birnin Sokoto, garin ka mahaifarka, nan za a yi abin ga.
Kwarai.
Shin wai kai yanzu mi haka ji cikin zuciyarka? Wagga karramawa ce gare ka ko kuma wani abu ne sabo gare ka?
Alhaji Aminu.
Na'am.
Ba a taɓa wa kowane gwamnan Sokoto dambe ba.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa wa kowane gwamna dambe, kuma in ma an yi wata jiha ba a taɓa sa kalan mota mu ba ta naira miliyan 12. Mu adda fo'osa sabuwa.
Gaskiya ne. Dal.
Mai girma gwamna shi ya bashe ta an ka aza.
Na'am.
Ni yau na abin bugun gaba gara a faɗi gwamna na ya ba da mota ta miliyan 12, sai dai a yi biyo bayanai, amma ba abin da ya yi. Wanga ma abin alfahari na garan.
Gaskiya ne.
Sannan wani daɗin jin daɗi da ya shigo, kuma wanda nika bugun gaba da shi, nika kuri, nika faɗa ma duniya, kuma da shi za a bugawa.
Gaskiya ne.
Wallahi ina faɗa ma Aminu, confident on confidence za ni gidan dambe.
Gobe za ka duk da an daɗe ba a gane ka ba, ana tambaya Alhaji Hali.
Na sani. Na san ana jira na ai.
Misa ba a gane ka.
Na san ana Na sani.
Ɗan Liti na jiran ka. Ka san yanzu ya kama hanya, an ya ce min
Allah shi kawo shi lahiya.
To, wasa gobe. Alasan da Shagun Kosilaye, nan ma wasu abubuwa guda biyu sun haɗe maka, Alhaji Ali.
Ina
Da ɗan ɗanka da yaronka.
Waɗare yayi.
Ɗan ɗanka wato Ahmadu Shagun Kosilaye. Ɗan ɗan abokinka Alu Aje.
Alu Aje. Gaskiya na.
Abokinka na kurciya.
Wallahi gaskiya.
Da kuma Alasan babban yaronka wanda duk Najeriya baka da.
Wallahi kuma da shi na haƙuri.
kamata. Wai abin ga bai zo maka da barkwanci ba yanzu magana da ake ciki?
Wallahi na kwanta. Ni wallahi don na matsu ba a yi asibiti ba.
To, Wasan ga.
Ka sani. Awo wallahi.
Ina haka sa ran za ta je? Wa kake sa ran zai ci wa ga mota?
To Aminu, ka in shige ma Allah gaba.
Gaskiya ne.
Saboda shi ya daɗe da tsara abin da za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ya tsara an kai, ni na yadda da ya yi daidai.
Gaskiya ne, Alhaji Hali.
Amma wallahi ko ɗan kallo ya san sai dai rashin sa'a. Amma wallahi ni ba ni kallon mota ko ina bancin ga Alasan. Kuma in an kashe Alasan gobe, Allah ya yi duk abin da ya kamata shi mai kyau.
Gaskiya ne, shi ya alheri gare.
Mu masu ɗauka ƙaddara muke, kuma mun san ƙaddara, kuma kullum muna tare da ƙaddara.
Ta.
Amma wallahi ka sani ko ga jikina, ko ga jikina wallahi ban kawo faɗuwa ga Alasan ba, ko ga jiki, ko tangaɗe wallah.
Ko wai ka yi tunanin wani ɗargaran ka cewa
Shan ɗan dambe zai buga final da shi da supporter duk ba hannunsu ga gaba yake ba.
Hannunsu ga gaba yake.
Wallahi to ni in faɗa ma shauƙi ni kai.
Shauƙi kake da a zo ma a buga wasa La ilaha illallah.
Na awo wallahi. Abin da ya sa Aminu.
Na'am.
Wato wanda nika bugun gaba da shi, duk duniya in ta taru gobe Sokoto ta kallon dambe, ko faɗuwa ya sai ta girgiza mai.
Gaskiya ne.
Kuma sai duniya ta san wanda hali ya ɗoka bai ɗo tumun dare ba.
Bai zaɓen tumun.
Bai zaɓen tumun dare ba. Na zaɓi gwani wanda ya iya. Wanda wallahi ko wanda bai kallon dambe gobe ya zo ya kallon dambe, in dai yaro zai tsaya a yi dambe da shi da Alasan, shi ɗan kallo baƙo ya san da wanda aka dambe.
Gaskiya ne.
Bai jiran bugu wallahi, kuma bai sassafta ma.
Gaskiya ne.
Don haka wallahi ban da fargaba, sai dai kaddara.
In mun ka diba abokin wasa ta Alhaji Hali, shine Shagon Kosilaye. Kusan ga shekaru kusan a ce tsara ne.
Wa wari ne insha
Wari ne ma, babu wanda ya san su tun suna yan ƙanana.
Ta.
Ka san so da yawa ana cewa tsaranka wani lokaci ya hi baka wahala bisa ga ma na samanka. Saboda shi ya san damben ka tun kuna ƙanana da sauransu. Ba ka ganin irin dama a da Shagon Kosilaye ma abokin Alasan ne, ko ina tare suke.
Gaskiya ne.
Duk tare sun ka bannan Sakkwato, guda ya Kano, guda ya Adamawa, kuma sun ka sake haɗuwa Kano suna yawo tare. Ba ka ganin cewa wannan sanayya za ta kawo ma, za ta sa wankin hula ya kai Alasan dare gobe?
Gaskiya ne. Wala Komai bai kai ala Aminu. Ina da aboki, tare mun kai kulciya. Tare an kai mana kaciya. Tare mun ka tashi.
Haka.
Har an ka wanke ni na daga aure. Da baya ya aure. Yanzu shina Abuja. Ya tare can shiga kasuwanci.
Gaskiya.
Tun 99. To shi kenan yanzu ya san abin da nake nan ko ya san sirri na?
Gaskiya bai san abin da haka yi nan ba.
To haka nan Allah san cike wallahi da Kwasila haka suke.
To.
Komai bai karsuwa yanzu.
Wato kana jin shi duk wannan sanayyar da na take da tasiri.
Aminu, don Allah ka sa fahimta.
Ta.
Alasan na faɗa ma ba dambe guda shi kai ba. Yan Kwasila ya san dambe wanda sun ka taso suna yi. Yanzu kalar dambe 12 yaro kai.
Wannan gaskiya ne.
Shina kai bai jira, yana kai bugu. Kuma shina jiran ka taho. Alhaji Aminu, Kadibi wata ni'ima ta Alasan. In ɗan dambe ya ɗauki bugu, sai ka kamar wanda ka faɗa da ɗanai haka cika fa. Kaga ya tsaye da ɗan dambe tsaf. Shi ka zaɓe inda zai bugewa. Kai ka san wanga abu taimakon Allah na.
Taimakon Allah ne.
Don haka ni wallahi ba Kwasila ba. Wallahi a'a, akwai wani kwasi zero a ƙara min sama nai. Wallahi tun da Allah ka yi, ina kyautata ma Allah zato.
Zato, haka ne.
Na Allah shi ba Allah san mota. Ni ba haufin komi wallahi ga fahimta. Komi ba haufi.
Wani quality da aka Shagon Kosila ya cin bugu, bugun nan da haka ta kuri da Alasan ya iya, shi kuma Shagon Kosila ya Allah ya hore mai cin bugu shi ko.
Bugu.
Ga kuma ga 'yan kallo na gida, ga kuma taimako da yake samu daga supporters din da dan zan kawo ga wannan magana.
Kai, To mu ko kwanci ɗaya muke.
Magana cin bugun nan, ba ka gani yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo muku abin?
Wallahi ni wallahi ban san inda ka cin bugun kowa ba.
Kana nufin bai iya cin na Alasan?
Wallahi ban san inda ka cin bugun ba. Shi ina bugun waya ka ɗauka wai? Wato ndibo Alhaji Aminu, don Allah mutane masu kallon mu ku sa hankali.
Gaskiya ne.
Bugun da ya ka ɗauka, Allah ya sani duk wanda ka bugu ne babu wanda ya buga wurin ƙwarai. Wallahi Aminu, ko kai da ka hini jiki da komai ni buge ka ba buga kana faɗuwa gidanka.
Wannan gaskiya ne.
To ana bugun mutum gabai. Gabai na aka bugu ne. To ko ni yanzu ban yin duki da cikin tuka ta kai mai a ta dibga ta gabai. Amma yanzu duk wanda ya buga gehen kunne ko gaba koshi ai ya san faɗuwa zai.
Wannan gaskiya ne.
To haka ka gani ni wallahi ban ɗauke mai ɗauka bugu ba.
Kai baka ɗauke
Amma dai zai haɗu da wanda zai haɗu da wanda ka ɗauka bugu. Don za su haɗu gobe. Zai haɗu da wanda bugun da bai ɗauka ba.
Don za su haɗu gobe. Eh, an ce za a yi ta ta ƙare ramami ya zage mai.
Ni abin da ka so shi tsaya tsab a yi. Shi tsaya a yi dambe na ka so shi Kwasilaye. Kuma dibo don Allah abin nan da ya kai yana yaɗi yana noci kai. Don Allah don annabi ina roƙo ne ko shi kashi ko mana shi. Abin da naka so don Allah Kwasilaye ka aji ƙafa kauri guda. Kowa abin da naka so da kai da shi a ɗauko bugu don Allah a yi ɗato a yi a ƙare.
Kwarai da gaske.
Kuma abin da naka so ga wasan ga, ni ban son turmi guda a ƙare. Son nika duk wanda ya zo kallon wasa gobe sai ya tafi kila ma ya kwanta yana mafarkin wanda an kai wasa. Turmi uku nika so a yi. Uku.
Duk gida da wannan da haka da dan damben ka kai kana ma sa ran shi kai turmi uku bai kisa ba.
A'a, akwai abin da ya sa.
Me yasa?
Ko cikin saka Allah san na kashe shi.
Gaskiya ne.
In Allah ba shi sa'a. Abin da san so a yi turmi uku. Ina son wanda bai taba kallon dambe ba gobe zai kallon dambe, saboda ina so a jawo shi ya zama dan kallo. Don wasar ta burge shi.
Gaskiya ne. Eh, a samu ƙaruwar jama'a.
Ba wai don rashin iya yawa, ba wai don rashin iyawa ba.
Gaskiya ne.
Su Alasan riƙe shi don Allah, sai ku yi turmi uku mutane na cikin kuwa cikin taimakon Allah. Don Allah ka sallamai in Allah ya yarda amma.
Gaskiya ne.
Don haka ni lahiya launi kallon wasa gobe. Kuma wannan zubi zai kamar ɗan albasa.
Don in ana sa rawani, wala gobe ina sa shi kamar ɗan albasa zan hitowa.
To kuma an ce duk wanda ya ci ita wannan gasa ya zama sarkin yaƙin gwamnan jihar Sokoto.
Awo.
Sarkin yaƙi fa, mai sarauta, ba wai sarkin yaƙi ga baki ba.
Wallahi kuma abin da muka so da yadda Allah, Allah kai mu.
Kana nufin kun samu sabon sarkin yaƙi?
Allah shi wa Allah sa arzikin shin damben nan, kuma shi ban sa'a in yi ja gaba a kai shi inda gwamna shi mai alhairin da ba a taɓa yi mai ba.
Mu duba abin magana ta biyu shine wata maja da an ka hada da Gurmaɗa da su Kudawa na jihar Sokoto da wasu ɗaiɗaikun 'yan Jamus. Na farko, mi asako ka ga jamawan nan da sun ka ce su sun yi gida gida Sokoto suka kishi, kai kuma ka ce ra'ayinka ka kishi.
Awo.
Mi a bambancin ka da kai da su?
A Allah ma ya bambanta mala su kansu in sun gani sun san muna da bambanci. Abin da ya sa yanzu su da sun kace sun yi gida, su kuɗin mota kai su. Ni ko kuɗin jirgi bai canza min ra'ayi. Don mun yi gida da ma aika su mance yan ga kishi ai da Birnin Kabi da Sokoto uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Gaskiya ne.
To mista suka faɗa dambe da yan Birnin Kabi in gida za a yi.
Haka ne, da su hana dambe tsakanin Jamus da Gurmaɗa.
To kar su koma dambe A kama yi da ɗaya da Kudawa akai.
Gaskiya ne.
Don haka wanga wata disisa ta an ka shigo da ita da kissa ta ƙarya. Ni wallahi hali ban gidan kowa.
Jamus ka
Jamus tsantsa tun azal ita na kai, kuma ban canzawa, kuma ban gurin Allah ya canza min rayuwa in koma yau ina supporta wani wuri wanda ba Jamus ba. Yanzu duk abin da na kwaɗi shekara 2 in taho rana guda yau in lalata shi, ban da kima.
Babu kima ga mutane.
Wallahi ba ni hita.
gaskiya Ta zube in an kai haka.
Kuma gaskiya duk inda tatto haka zan faɗinta, da ɗan Jamus da ɗan Gurma da ɗan Kudu, duk wanda ya amin ayaba sai na ɗaɗa shi, sai na waɗa hikimomi nai, kuma ba ni gida, kuma su da su da gida an ba su da gida. To mu muna nan tare da Alasan.
Akwai mahiyawanci kashi 90% na Gurmaɗa supporters na Sokoto da duniya baki ɗaya, su kuma sun goyi bayan, su ma sun goyi bayan Kudu ga wasa. Su nasu zaɓin kana ganin ya daidai ko
Su haka ji, ai su lalaci na cika da su Gurma da ai su sun lalace yanzu ma.
Asha.
Sun lalace kaf.
Misa.
Ah, to akwai wanda ɗan kudu ka walakantawa 'yan an hita waje irin ɗan Gurmaɗa, wai a to Sokoto don baku da tahwaɗi. Yanzu ku da kun ka hito kun ka gwada ma duniya kun kasa, kun ba mu ima Alasan, wallahi mun yarda mun hita damben mota ba mu ima Alasan. To mi abban mace da kun ce ba ku ima Alasan, ba mu yi, mun hita mota a ba Jamus.
Kwarai da gaske.
Ai wanga abin ma da yanzu har mu ƙara ya zama suka, sai da ni buga ma Umar Gundumiya ni ce wallahi an yi ma abin da har abada baka mai sai don ba ku taɓa haka ba. Wallahi ga ɗan damben ku ya hito ya ce ya ban ma 'yan Jamus mota.
Wai baba ka kira kai faɗa mai haka?
Na rance da Allah na faɗa mai, nace kun yi abin ku yadda wallahi yaran ka sun yi abin ku yadda inda kana kana mutuwa.
Gaskiya.
Ya ce mi an kai Alhaji Ali ce to sun hito su a shi fika sun ce sun jaye damben mota, ba su iya ba su ima Alasan. Ya ce wallahi gaskiya hali sun yi abin kunya, ni kire ba zan ba koshi na faɗa mai. Yanzu wanda ya haka ga duniya ka dawo cewa wai saboda lalacewa ya koma kudu, ku da kudun ga sun wahalshe ku, sun wahal da masu gidajen ku, sun wahal da na ƙasa gare ku, sun wahal da tsakiya gare ku, wai don an tosa kuɗin mota a ci mota a sai so a yi muku hince shi na a sai da mota a yi muku hince. To mota da albarkar manzon Allah jin Allah ta zai da abitai Da yadda Allah, ba alfahari ba, da yadda Allah.
Wasallam.
Ina ne roƙon Allah shi muna arzikin final ɗin ga lahiya, shi muna arzikin duk wanda ya zo kallon wasa ga lahiya, Allah shi mai arziki ya koma gidansu lahiya. Allah ka yi min arzikin Alasan shi kawo min mota garkar gidana.
Ya kawo ta wurin ga.
Awo. Kuma Allah Alasa a yi min hoto a yi bidiyo.
Ya faka, a ganka tare da Alasan.
Kuma Allah in baka ba Alasan mota ba, kuma ka yi min duk abin da naka so, na gode ma, kuma ina ƙara godiya gare ka. Wata ran kuma in samu, in ban samu yanzu ba.
Gaskiya ne. Sha'aban da Jiniyo Ramadan yau Juma'a su za su buga wasa ta neman na uku. Jiniyo Ramadan da Sha'aban ne ka son in ce. Ya kaka ganin wannan wasa ita ko kahin mure?
To shi Sha'aban dai ka san yanzu ba hanko na, ni ban ɗauki akwai wani abu ciki ne ba, ni Allah hanko ne ka kallo ne, duk yara mai bai laya dahina.
Dahi ne?
Ka ina dahina.
Na 'yan dambe ko kuma na 'yan kallo, wani iri tun da dahin naku kala kala ne.
Ai da kai da dambe ne da Alasan bai koma lahiya ba har yau. Wallahi bai koma lahiya ba har yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah, wallahi Aminu, in an ka ambaci Alasan ga dambe, Alasan hajji nake kamar in tashi in buga. Ni ɗaya na sa abin da kaji.
Saboda shauƙi na burgewa.
Kuma wallahi da nake da kai. Ka dai san shi na garin ga.
Yana garin ga.
Wallahi bai bugo min waya ba. Wallahi bai taho inda nake ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ƙauna an ce ba ta ganin wahala.
Gaskiya ne.
Ban ganin komi gare.
Don bai bugo min waya ba ko bai taho ba in ce na hasala, shi ya nuna son ƙarya na kai mai.
Gaskiya ne.
Da yawa kaka ganin mutum kana so ne baka ko taba gani ne ba, bale wanda na taba gani ne, kila abubuwa sun ɗauke mai hankali, bai samu lokacin tawa inda nake ba. Yau sai ka ware adalci. Ai ga 'yan ƙwallo na mutane na kallo, kahirai na ma ba su ko san Allah ya ka ba, amma mutane mu har buga an buga su kai kansu, balle ni da ɗo musulmi.
Wallahi gaskiya ne.
Musulmi na nace ina so.
Musulmi ne ka ɗauka.
Ka komi lalacin musulmi, ni wuri na komi lalaci ne musulmi daina ba a dai kira ne kahiri. Don haka wallahi don rashin kai in ya ci motar ga uzuri ya gitta bai kawo ta nan ba, wallahi bai sa yan baso ne.
Wannan gaskiya ne.
Ni zaruntaka ta yayi abin ayaba shi na a hujjata.
Gaskiya ne.
In yau ya mutu Allah ya ciro wani da gurma ɗaya abin ayaba, sai na faɗi ɗan jama nake, amma sai na faɗi abin da wannan kai in ce yayi abin ayaba kuma ita a gaskiya.
Wannan ne shine gaskiya.
Shekaran jiya wani ya kira ni, ana ce mai Alhaji Aminu Katsina. Ya ce, "Hali, ban taɓa ganin ka ba, amma ga munan kamfani muna sai da mota, ga muna muna galdama a kanka. Duk wanda an nan ga mutum guda abai goyi bayan ka ba, ce ai dan gurma da haki." Ni ko wallahi Alhaji Hali, tsakanin da Allah ban taɓa ganin ka ba, abin da ya sa ɗaya nika son ka, duk sanda aka ɗauki bidiyon ka gaskiya haka faɗi. Ya ce wallahi akan haka nika son ka, wallahi ban taɓa gani ne ba, bai taɓa gani ba, Alhaji Aminu Katsina.
Gaskiya ne.
Har na tura mai damben nan da ka tura min na Altine da na ɗan sayan da na tura mai, don shi alhajin ɗan gurma ɗana.
Allahu akbar.
Amma wallahi shekaran mun kai minti 20 muna waya da shi. Kaga Alhaji Aminu, alhamdulillah.
Ya baka kyakkyawar shaida.
Na ji daɗin abin da ya faɗi, kuma ya ƙara girma da daraja wurina.
To, kahin in zo na Alhaji Ahmadu Gari mai nama mai mota na Kaduna ya ce a gaishe ka. Ya ce in miƙa ma wa gaisuwa, wallahi ta musamman, ya ce in ni taho in waɗa ma ka in mance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce ka yi hira da Hali, ni ce to dama yau Juma'a ni za mu hira da Hali kafin final. In kuma an yi an ƙare za mu tattauna da Hali Kwastam.
Insha Allahumma rabbi.
To mi a saƙonka ga Alhaji Ahmadu da yake miƙo maka wannan gaisuwa?
Allah, ina roƙon Allah, Allah shi ƙara arziki.
Amin ya rabbi.
Kuma ina roƙon Allah kulawa ga da kaka bamu da ni da Aminu da wani makamancinmu, Allah ya saka ma da hairi.
To,
Kuma ina roƙon Allah shi ba mu hankuli na zamantakewa da zumunta, don zumuntar mu ta musulunci ta.
Amin ya rabbi.
Allah shi ƙara mata ƙarfi.
To.
Allah ka tsare ka da yaranka da dukiyarka, shi ma arziki ka ƙare da duniya lahiya.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah shi gwada min radda man ka haɗu mun ka ƙara ma zumunta ƙarfi.
To, yau idan Allah ya kai mu kuma a nan hilin wasa akwai ƙungiyar Gurma da ta ƙasa ƙarƙashin jagoranci Alhaji Yahaya Kashi Ankari sun shirya karramawa ta musamman da kambi za su bamu ne ta kyauta. Za su karrama ni Al'amin Sakkwato saboda wasu abubuwa da suka gani na yi na ƙoƙarinmu na ɗaukaka al'ada, mu tallata ta su duniya su ga al'adunmu.
Wallahi gaskiya ne.
To sun ce wannan abin ya burge su, za su karrama ni tare da ya kware-kware gidauniya ta Al'amin Sakkwato don tallafa min ganin cewa waɗannan shirarwa sun zo. Saboda haka mi asakun kaga ƙungiyar Gurma da ta ƙasa akan wannan?
To ƙungiyar
Ni dai godiya ba ta karewa gare ni tun ba su ban ba.
Gurmaɗa tun nan mun riga mun game don mun taho taimakon kai da kai, mun aje adawar dambe.
Gaskiya ne.
Ina girgiza muku kuma ina yaba muku.
Gaskiya ne.
Kuma na ga ƙoƙarinku da hikimarku, kuma kun yi zurfin tunani.
Gaskiya ne.
Kuma Allah shi ba mu iko mu ci gaba da taimakon kai da kai.
Amin ya rabbi.
Kuma ku sani abin da kun kai, kun yi tunani mai kyau. Aminu ya yi abin a yi mai gidauniya.
Masha
Aminu ya yi abin a yaba shi.
Gaskiya ne.
Sama da shekaru Aminu ka tallar gargajiya.
Gaskiya ne.
Shina zuwa ƙauyuka, bai tsoron bandit, bai tsoron kowa, ya hau mashin, ya hau mota, shi zo shi yo hira, shi samo shi sa. Akwai wanda bai san inda zai samu hirar nan ba, amma sai shi same ta ga Aminu. Aminu ya yi abin a taho a gani, kuma ya yi abin a karrama shi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ka bani iko in an jima in zo, kuma Allah ka bani kyakkyawar zuciya, duk abin da ni ne zuwa in sani, Allah ya sa in ƙara sama ga haka.
To, amin ya rabbi.
Duk da tsakanina da Aminu To sai alƙiyama.
Ta wuce nan. Sai alƙiyama wannan da daban.
Alhairi da shi shi yi min, ni in yi mai, wa mu bai yankewa, amma Allah ka ban iko in zo yau In yi abin da ya kamata na tare.
Gaskiya. To masha Allah.
Kuma ina godiya ga ƙungiyar Gurumada, ina godiya ga ƙungiyar jama'a, ina godiya ga duk wanda ya karrama Aminu.
Kwa karrama da Hali Kwastam ya karrama wallahi.
Kuma ina godiya ga ilahirin jama'ar jihar Sokoto masu shawar kallon dambe irin na gargajiya da kwantar bushe inda suka bai su ba da abin su, su ɓata lokacin su, su zo duk Amerika su yi. Kuma ina godiya gare su, su sani sosai.
Masha
Da Gurumada da Jamawa da Kudawa duk Alhaji Hali Kwastan na godiya.
Kudawa.
Kuma Allah ka ba mu hankuri, Allah ka ƙara haɗa kan mu, Allah ka jaye mana masihohi na wanga ƙarshen zamani.
Amin ya Rabbi.
Wassalamu alaikum. Ina godiya jama'a jihar Sokoto, ina godiya sosai.
To masha Allah, duka duka nan mun haka ƙarshen wannan shiri, sai ku tare mu ranar Lahadi da safe Allah ya kai mu dun ganin mu tare da Alhaji Hali Kwastam.
Yayi. Mu ji wadda mu ji wadda aka yi.
Duk da shi mai gidan nan ya ce an kai duro, wallahi ya bar hukunci ga gwamna, shi bai da wani hukunci.
Ha, kada Allah ya sa a yi duro.
Amin. To amin.
Kada Allah ya sa a yi duro.
To jama'a, muna yi muku godiya.
Gode ƙwarai.